Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update mai matuƙar daɗi, inda za ku ji wani haɗin gwiwa da aka samu na ci gaba tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Russia domin ƙirƙiran wasu manya-manyan muggan makamai da za su girgiza duniya matuƙa. Kuma mu iya cewa tun daga yanzu, kafin ma fitar waɗannan makamai, duniya ta girgiza da ganin ire-iren waɗannan makamai. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai dai abin da ya ɓoye mana shine, ko aka ɓoye wa duniya, ba a nuna ma duniya ga ire-iren makaman ba, wanne irin aiki za su yi, amma lallai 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 sun haɗa kai domin ƙirƙirar makamin da za su iya yaƙar kowaɗanne irin shegu da su. Ba kuma wasu shegu ba ne ɓoyayyu kamar yadda kuke tunani, a'a, illa waɗannan shegiyar ƙasa ta Amurka, yadda ta addabi duniya, take nema ta zame wa duniya ƙarfen ƙafa, yadda ta shahara wajen haddasa rikici tsakanin ƙasashe da ƙasashe. Alhamdulillah, fatan mu ya zama cewar American za a yaƙa da shi, kuma ya zama cewar an dunƙufar da ita. A gurguje gurguje kenan. Cikin update na gaba, inda za ku ji a wani gayyata da ƙasar Iran ta yi wa ƙasar ta kenan na a ƙasashen duniya, manya-manyan ƙasashen duniya, domin su zo su gane wa idanuwansu irin ta'adin da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila ta yi mata, da kuma karya wasu ƙa'idodi da aka yi na yaƙi, domin a cikin ƙa'idodin da ko kuma wasu abubuwan da ba a kai hari na yaƙi, misali makamancin asibiti da kuma irin asibitoci na yara haka, ko kuma na irin marasa lafiya da dai sauransu. Wannan yana daga cikin wajejen da ba a kai hari idan ana yaƙi. Amma kamar yadda za ku kalla, sun yi ta'asa, sun yi ɓarna har ga ire-iren waɗannan wajajen. Iran ta yi haka ne ba don komai ba, domin ta tabbatar wa duniya irin ta'addancin a Amurka, ta nuna wa duniya wace ce Amurka. Saboda yana daga cikin ƙa'idan da su kansu Amurka suka sa, banda kai hari ire-ire waɗannan wajen, wato doka kenan. Amma kuma ta karya wannan tsarin, ta je ta farmaki a asibitocin nan. Alhamdulillah, za dai mu ƙara muku cikin wani update kuma akan maganar ƙirƙirar nukiliya da a Iran take shirin yi, wadda a wani majiya kuma aka nuna cewar ma ai already sun riga sun ƙirƙira. Wannan batu ya jima yana trending, yana kaiwa da kawowa akan Iran ta ƙirƙira ba ta ƙirƙira ba. Za dai ku ji yanda ta kasance. Ku biyo mu cikin update ɗin domin jin yadda ta kasance. Na Rasul Update, fatan za a yi ci gaba da mana like, subscribe da kuma share domin sauran 'yan uwa su amfana. Ai sauraro lafiya 'yan uwa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin mu baki ɗaya, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To fa, ƙasar Iran ta gayyaci jakadun ƙasashen waje domin su zo su ga irin ɓarnar da aka yi masu, ko in ce irin hare-haren da Amerika da ƙasar mamaya ta yi masu a cikin ƙasarsu, domin su zo su gani da idansu. A cikin ɓarnar da ta masu akwai doka da Amerika wadda ta karya, wanda su da kansu suka sa wannan dokar. Mutane da dama suna ta tattaunawa akan wannan badakalan, wanda sun kai hari wani babban asibiti na ƙananan yara a cikin ƙasar Iran. Yanzu haka wannan bidiyon duk inda ka zagaya shine yake trending. Kun ga bidiyon nan, ga bidiyon nan. Akwai bidiyon, in ka je za ga akwai asalin full ɗin bidiyon, yana da tsawo, yankowa ne. So wannan abin yanzu haka abin da yake trending kenan, wanda a dokar yaƙi an ce ba a kai asibiti, ba a kai hari, sannan wajen ibada ko masallatai ko coci ko makaranta ba a kai hari a dokar yaƙi, ba a kashe ƙananan yara. So amma kuma gashi a wannan abin ga abin da ke faruwa. Jama'a, me za ku iya faɗa mana a naku tunanin? Me yasa Amerika ta yi wannan abin? Eh, domin ka san ba maki ila wani zai iya hanguwa ce ai dalilin da yasa ta kai harin nan ila akwai yan ta'adda a wajen koko wani, ban dai sani ba dai. So Allah ku gaya mana, domin ni ma abin na ga yawo yake, na ce to ba zan kalli wannan abin ni kadai in wuce ba, dan haka dole ne in kawo jama'a su ma su gani domin su san me yake faruwa. A'a.
Shin kun san cewa Iran da Rasha suna nan suna haɗa wani makami wanda ba a san wani irin makami ba ne ba? Ku kalli a wannan bidiyon, haɗin gwiwar Iran ne da Rasha suke haɗu da tsakaninsu da masu ilimin kimiyyarsu da injiniyoyinsu na ƙirƙiri wani makami wanda ba a san har yanzu wani irin makami ba ne ba. A wannan bidiyon da kuke gani, Wurin da suke haɗa wannan makamin nan ne, amma har yanzu mun san me sunan makami, yanzu mun san wani irin makami bane ba. Yaushe za su bayyana shi, yaushe za su nuna mana shi? Kurin dai mun san suna haɗin gwiwa tsakaninsu, suna ƙirƙiran makami.
Batun nukiliyar Iran ya kammala. Ɗan majalisa Ali Khezrian ya bayyana cewa Iran yanzu tana kallon batun nukiliyarta a matsayin wanda ya riga ya kammala, kuma ba za a ƙara tattaunawa akan wannan batun ba. Abubuwan da wannan magana take nufi, babu wani batun sake tattaunawa akan shirin nukiliya. Iran tana iya tattaunawa ne kawai kan diyya ta yaƙi da kuma zirga-zirgar ruwa a mashigin Strait of Hormuz. Duk wata tattaunawa dole za ta kasance ne idan an cire takunkumi. Jami'an Iran sun daɗe suna jaddada cewa haƙƙinsu na haɓaka sinadarin uranium ba abin tattaunawa ba ne, kuma suna ƙin duk wani shiri da zai tilasta musu sassauci a wannan ɓangaren. Wannan sabon matsayin ya nuna mana yadda Iran take ƙara tsaurara ra'ayinta, musamman bayan rikice-rikicen baya-bayan nan da matsin lamba daga ƙasashen duniya. Wannan batun fa ya fita ne daga shafin 'yan leƙen asiri na ƙasar 'yan kama zauna.
To jama'a, Iran ta ce za ta fara sheƙe shugabannin ƙasar Larabawa a halin yanzu. Kai, an riga an kai Jamhuriyar Musulunci bango a halin yanzu. Wannan rahoto yana da matuƙar muhimmanci. Dan majalisa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Muhammad Nabavian, ya tabbatar ma da duniya cewa muddin ƙasashen Larabawa suka ƙara taimaka ma wato ƙasar Amurka ko wata ƙasa da bayanan sirri, ko kuma suka bada wato sararin samaniya su ko kuma wani yanki na ƙasar su domin a kai ma Jamhuriyar Musulunci hari har a kashe wani jagora daga cikin jagororin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to sai ta tabbatar da cewa ta shafe shugabannin wa'annan ƙasashen a doron ƙasa. Wannan dai shine gargaɗi na ƙarshe da Jamhuriyar Musulunci take tura ma ƙasashen Larabawa a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasashen Larabawa da suke zagaye da Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun sha bada bayanan sirri, sannan kuma suna taimaka mai makiya irin Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da bayanan sirri da sararin samaniya ko kuma da yankin ƙasar su domin su kai farmaki zuwa ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Lokacin da aka yi yaƙin wato 2025 a watan Yuni, ƙasar wato Yahudawa ta Isra'ila haɗin gwiwa da ƙasar Amurka sun haɗa baki da ƙasar Qatar domin kai hare-hare, wanda aka kai hare-hare a wuraren wato ƙera makamin ƙare dangi na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda wannan abun ya ɓata ma Jamhuriyar Musulunci rai. Ko a baya bayan nan ana zargin cewa wannan yaƙin da ake yi da Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amurka, wanda aka kwashe kwana 60 ana yi, tabbas ƙasashen Larabawa sun taimaka da gudunmuwa mai gwaɓi domin tabbatar da cewa an kai wa'annan hare-hare, sannan kuma an yi amfani da base base ɗin sojojin ƙasashen Amurka da ƙasar Yahudawa da suke yankin na Larabawa ga baki ɗaya domin kai hare-hare, wanda daga ƙarshe ita ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mayar da martani, inda ta sanar da cewa ta bambame wato sama da base base ɗin sojojin ƙasar Amurka sama da 16 da suke yankin Larabawa, a wani mataki na kai martane-martane da hare-haren da ta ƙasar wato ta Amurka da ƙasar Yahudawa suka kai na haɗin gwiwa zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ya sanadiyar mutuwar jagoran addinin Musulunci da Iran, wato Ayatullahi Ali Khamenei, da kuma wato shugaban majalisar koli ta tsaron Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Sheikh Malam Ali Larijani, da sauran zakakuran mujahidan sojojin da suka rasa rayukansu, da ƙwararrun masana kimiyya ta nukiliya, da kuma ƙwararrun mutane da dama waɗanda suka yi fice a fannin gwagwarmaya da juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran din. Yanzu dai an riga an kai ƙarshe. Dama Jamhuriyar Musulunci ta ce idan dai har aka kai hari ma matatan manta ko kuma wani kamfaninta ko kuma wata babbar kadarta, to za ta farmaki wato kadarorin Larabawa da na Amurka da suke yankin Gulf gabaki ɗaya, irin su matatun mai, tashoshin lantarki da kuma tashoshin ruwa gabaki ɗaya. Sannan kuma yanzu wannan tana iya zama wata barazana ta musamman, kamar yadda suke cewa idan har aka farmaki wani jagora ko wani shugaba a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to za su farmaki shugabannin Larabawa waɗanda suka hada da shugabannin wato Saudiya, Qatar, Bahrain, Jordan da duka wata wato ƙasa da take nan yankin, idan dai har ta ba da gudunmuwa kuma wace ce. Yanzu dai ana cikin turka-turka tsakanin Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Shin ko yaƙi zai dawo a kwanan nan ko kuma a'a? Ga mu nan dai muna zuba ido mu gani. Ni dai sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan mataki da Jamhuriyar Musulunci da ɗauka na cewa za ta sheƙe duk wani shugaban da ya taimaka ma ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudawa da bayanai ko wani agaji ko wani iri ne, shin yayi daidai ko kuma da saki? Ku haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. To jama'a, ƙasashen Larabawa sun shiga uku a hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu. Sannan duk rikicin da ake yanzu a yankin Gabas Tsakiya, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki alhakin wannan rikici da asarar da aka tafka mata ta jibga ma ƙasashen Larabawa guda biyar. Sannan kuma ta ce dole sai sun biya ta asarar da ta yi. Wannan fa magana wasa bace, domin yanzu haka magana tana gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da nake muku wannan magana. Wato Amir Sa'id Iravani ya tura Ma Majalisar Ɗinkin Duniya wani sako inda ya ce ya zama wajibi wato ƙasashe guda biyar na Larabawa su biya ɓarnar da duk aka ma wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan ana son zaman lafiya, saboda su suka taka muhimmiyar rawa yayin kai ma Jamhuriyar Musulunci har-hare, ta inda suka sahale da sararin samaniyar su, sannan kuma da base base ɗin sojojin Amurka da suke ƙasashen su, sannan kuma suka ba da shawarwari, sannan da bayanan sirri domin a kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin hari a halin yanzu. Ƙasashen da ake tsammanin za su biya wannan barna da aka ma Jamhuriyar Musulunci sun haɗa da Saudi Arabia, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Dubai, sannan kuma da Qatar, da Jordan da Bahrain. Wannan magana, kamar yadda gaya muku, a halin yanzu ba maganar wasa bace, domin yanzu haka tana gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan kuma ana neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani ko kuma abin ya ida lalacewa. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce muddin wa'innan ƙasashe ba su biya wannan bashi ba, to tabbas za su samu kansu a cikin yanayin da za su ce sun yi da na sani. Sannan daga ƙarshe sun ƙara tabbatar da cewa babu wani shugaba ko sarki ko shugaban ƙasar wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa da zai rayu muddin aka sake kaima wato wani jagora ko kuma jagoran addinin Musulunci ta Iran Mujtaba Khomeini hari a halin yanzu, ko kuma aka kashe shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato wa'innan ƙasashen gaba ɗaya za su yi asarar shugabannin ƙasashen su saboda hare-haren da wato Jamhuriyar Musuluncin za ta kai akan wato shugabannin ƙasashen shugabaki ɗaya a wannan hari. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara da cewa fa an mata ɓanna da dama, ta inda aka ruguza mata gine-gine, sannan kuma aka ja mata asarori. Wa'annan asarori kuma, kar ku manta, dama suna cikin yarjejeniyar tsakaita wuta da Jamhuriyar Musulunci ta aike ma Pakistan ta gaya ma ƙasar Amurka cewa ko da ana so a tsakaita wuta ta dindindin, to dole fa sai an biya asara da ɓannar da aka mata, kasancewa ba ita ta fara kai hari ba, mamayar ta aka kai mata hari. To kenan tunda aka kai mata hari bata kai mutum hari ba, ya zama wajibi a biya ta ɓannar da aka mata idan ana so a zauna lafiya, ko kuma ta ci gaba da ramawa har sai ta tabbatar da cewa ta mayar da asarar da aka mata. Yaƙi ɗan zamba ne. A halin yanzu kowa ya san da cewa kowa ya gaji da wanda yaƙi tsakanin Amurka ɗin da ita ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma a zahirance ya zama wajibi wa'annan ƙasashe su zauna su tattauna, domin kuwa a kowace rana Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana tafka asarori na rashin fitar da albarkatun man fetur ɗin ta yadda ya kamata, sannan kuma ita ma ƙasar Amurka tana tafka asarori da ita da ƙawayenta domin ƙin ko kuma dakatar da hada-hadar da ake tsakanin wato ruwan ya yankin Arabian Sea da mashigin Hormuz da sauran sassan duniya, kasancewa ana tsoron barazanar farmakin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To kenan kowa yana ji a jikin shi a wannan gaba. Sai dai tuni muna samun kashe kishin cewa Amurka ma yanzu haka ta kusa watsar da makaman yaƙin ta, biyo bayan wakilan da shi shugaba Donald Trump ya tura wato zauren majalisa domin su tattauna da 'yan majalisa akan makomar yaƙin da ake yi da ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas da san duniya gabaki ɗaya. Ku ci gaba bibiya ta, yau ina da labarai na musamman akan wannan yaki, sannan kuma da binciken da ya muku na tsawon lokaci. Allah ya samu dace, na gode.
A cikin wani labari da dumi sa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana wa duniya cewa a halin yanzu rikici tsakanin ƙasar Amurka da Iran ya ƙare, inda ya bayyana cewa rikicin da ya ɗauki tsawon lokaci yana gudana ya zo ƙarshe. A cikin waɗansu sabbin rahotanni da ke fito a baya-bayan nan, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa an yi nasarar kawo ƙarshen rikici tsakanin ƙasar Amurka da Iran, rikicin da ya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin halin tsaka mai wuya, kamar yadda shugaban ya bayyana. Kalaman na Trump sun zo ne a lokacin da mutane ke zaman ɗari-ɗari, wani ba'ari na bayyana cewa rikicin ya ɗan samu tsagaita wuta ne kawai na ɗan wani lokaci, yayin da waɗansu ke cike da tsoron cewa komai ka iya faruwa nan da kowane lokaci. Sai dai a ɓangaren shugaban ya bayyana cewa an samu nasarar kawo ƙarshen rikicin baki ɗaya a cikin sabbin rahotanninsa na baya-bayan nan. To sai da tura furucin shugaban a wannan lokaci, har yanzu waɗansu jama'a na kallon wannan al'amari da ke gudana a matsayin wani mataki na rashin tabbas. Masana harkokin siyasa ne a ɓangare ɗaya sun bayyana kalaman na shugaba Trump a matsayin wani sabon mataki da za a iya alakanta shi da kalamai na siyasa, yayin da waɗansu ke ganin shugaban yana yunkurin tabbatar da cewa rikicin ya zo ƙarshe domin tabbatar da cimma ƙudurin zaman lafiya mai ɗorewa. Zuwa yanzu dai babu wani rahoto mai tabbaci daga ɓangarorin guda biyu wanda ya bayyana rikicin ya zo ƙarshe baki ɗaya. Sai dai an bayyana cewa ana ci gaba da samun tuntuɓa tare da tattaunawa mataki zuwa mataki domin ganin an samu hanyoyin da za a bi domin warware ƙaruwar rikicin. Masu sharhi dai a ɓangare ɗaya na bayyana yiwuwar cewa ko da rikicin ya ragu, akwai yiwuwar ya sake dawowa matuƙar ba a samu sasanci akan ɓangarorin da ake takaddama a kansu ba. So amma kai a ganinka, kana ganin wannan rikici ya ƙare baki ɗaya ne ko kuwa dai an samu wani sassauci ne? Ka ajiye ra'ayinka.